Ziyarar gamayyar ƙungiyoyin 'yan kabu-kabu da keke napep da 'yar ƙurƙura da baro mai taya uku a fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau na da manufar jaddada mubaya'arsu ga Gwamna Dauda Lawal da kuma neman agajin gwamnatinsa don ƙara bunƙasa ayyukansu. Jagororin ƙungiyoyin waɗanda suka yi jawabi ɗaya bayan ɗaya sun jinjina wa gwamnan bisa namijin ƙoƙarin da yanzu haka gwamnatin suke yi a fagen ayyukan ci gaba da raya ƙasa, musamman ma gyaran tituna.
Kamar yadda mun kai alƙawari da kai cewa idan Allah ya baka nasara za ka taimake mu akan sana'o'inmu. Allah ya baka nasara, kuma muna nan muna gani daga cikin alƙawarin da kai ka ce za ka zamanantar da sana'armu, kuma an zamanantar, kuma alhamdulillahi mun ga ci gaba sosai.
Wurin namu sun yi karanci, wanda yanzu haka akwai wanda sai dai wanga ya taba ya ba wannan, wannan ya taba ya ba wannan, su ba mu da wannan. Muke roƙon mai daraja gwamnan jihar Zamfara da ya diba wannan ƙungiya empowerment nata cewa don ta dogara kanta, ko da ya zamanto a ba mu bashin wannan babura mu nemi abin da za mu ci, kuma duk bayan shekara idan mun biya ko shekara 2 mu nemi gwamnati ta ƙara mana wasu.
Muna tare kai 100%. Izinin Allah, insha Allah, 2027, kuma yadda mai girma ca mai magana, mu ko mu uku ɗin ga ƙungiya uku ne, don mu a ɗauke da matasa, mu a ɗauke da kowa, ko muna kawo mako biyar zuwa Zamfara da izinin Allah.
Shugabar hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, Hajiya Rakiya Dodo, wadda ita ce ta jagoranci waɗannan ƙungiyoyin zuwa fadar gwamnati, ta bayyana su a matsayin masoya na gaskiya ga gwamnati mai ci yanzu.
Suna tare da shi mai girma gwamna 100%. Mun fara aiki da su, sun ba mu gudunmuwa ba ƙarama ba. Shi ne mafarin na ga ya kamata a ce na jagoranci su zo su ga shi mai girma gwamna.
Da yake mayar da jawabi, Gwamna Dauda Lawal ya baiwa shugabanni da 'ya'yan waɗannan ƙungiyoyi tabbacin samun tallafin gwamnatinsa don ƙara inganta kasuwancinsu.
Ina tabbatar muku duk koke-koken nan da kuka ambatar yau ɗin nan, da ikon Allah zan share muku hawaye. Ku bani zuwa sati mai zuwa, in na ga submission ɗinku, ni kuma insha Allahu zan yi in hannanta muku kusan sauran abubuwan yadda za ku yi.
Gwamnan ya ma ba da umarnin ba da takardun cikewa, wato forms, nan take na samun tallafin gwamnati ga shugabannin waɗannan ƙungiyoyi da manufar rabawa ga mambobinsu. Ƙungiyoyin dai sun ce suna da mambobi yanzu haka fiye da 60,000 daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.